Ya je ya samu dama kuma a ce bai kyautata wa kowa a ciki ba, iya bakin aljihunsa ya sani. Kun ga abin ai ba zai bada ma'ana a ce ya sake da cikin su ya zauna ba. Hatta shi ma kansa Ali Nuhu, a ce yau wannan matsayin nasa ya ƙare, a ce ya dawo ya sauka bai kyautata wa kowa ba, to dan Allah ina amfanin kujerar da ya samu? Bayani akan wasu jaruman Kannywood mutum biyu da Allah ya bawa dama a masana'antar, Nuhu Abdullahi da kuma Ali Nuhu. A kwanakin nan an yi daci ana raba jaruman Kannywood shinkafa da taliya, kuma mutane suna ganin cewa ba girman su bane a matsayinsu na celebrities wanda ake musu kallon taurari ne a arewan. Mutane da yawa suke da burin su ga sun zama kamar su, amma a ce an hange su a wajen rabon taliya ana gwagwarmaya da su. To ya aka iya? Ai babu ce ta kawo. To ku zo ku ji gaskiyar bayani dangane da abin da yake bayan duka waɗannan gaskiyar. Da farko dai shi Nuhu Abdullahi yaro ne a wajen Nuhu Ribadu, kuma shi wannan rabon shinkafa da ake yi ba wai ana ba jaruman Kannywood bane ice saboda ƙasƙanci. Ana raba wannan kayan ne tun 2023 ya fara rabawa, kuma duk tsawon lokacin da ya ɗauka ina rabawa bai taɓa ɗauko kyamara ya yi wa wani hoto ba, sai a wannan karan da shi masu abin suka buƙaci haka domin suna so su samu tabbacin cewa kayan yana isa ga inda ake kaiwa, ba wai cinyewa ake ba. Shi ne sa har ya fito yi hoto, yi wa mutane hoto daga cikin wasu jaruman Kannywood ɗin. Amma dama tuntuni dai an jima ana raba wannan abin, duk shekara duk azumi sai an raba, kuma bai yi wannan hoto ne domin cin mutunci ba kamar yadda yake faɗa. To sai shi kuma Ali Nuhu da shi ma ya sha caccaka a matsayinsa na shugaba na fina-finai da ake cewa ya samu dama da ɗaukaka, amma ba ga abin da ya tsinana a makarantar ba, a masana'antar ba. To shi ma ga lokacin da ya kamata ku san wani abu a kansa ya yi. Shi ma ya raba babura da kuɗaɗe zuwa ga wasu jaruman masu ƙaramin ƙarfi, kuma ya yi hakan ne shi ba tare da ya so ya bayyana ba, face akwai wani yaronsa mai suna Khalid Yusuf Ata, idan ba ku manta shi ba, wannan yaronsa ne. To shi ne ya ga ya dace a ce an fito an bayyana alkhairan da yi, tunda mutane suna cewa ba su san abin da yi ba. Shi ma a cikin wannan watan azumin ya rarraba baburan da ya raba shi Ali Nuhun da kuma a kuɗaɗe da ya raba wasu. To wayannan jaruman guda biyu, har ga Allah abin da suka ce a faɗa muku a yanzu shine sun samu dama kuma sun yi amfani da ita sun taimaki al'umma. Domin yau idan a ce Nuhu Abdullahi ya sauko akan wannan matsayin da yake ciki kuma ya dawo gun 'yan Kannywood, to dan Allah da wani ido za su gan shi? Ya je ya samu dama kuma a ce bai kyautata wa kowa a ciki ba, iya bakin aljihunsa ya sani. Kun ga abin ai ba zai bada ma'ana a ce ya sake da cikin su ya zauna ba. Hatta shi ma kansa Ali Nuhu, a ce yau wannan matsayin nasa ya ƙare, a ce ya dawo ya sauka bai kyautata wa kowa ba, to dan Allah ina amfanin kujerar da ya samu? Shi kuma hoto da bidiyo da kuke gani a siyasa ba komai ne yasa ake yin sa ba face saboda ana so a samu tabbacin cewa kuɗin da aka bada a kai ko kuma shinkafar da aka bada a kai ta kai inda ake buƙata. To wayannan su ne manyan labarurruka da muke ɗauke da su a wannan rana na shinkafa ko taliya. To daga wani gefen kuma ana ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Ali Nuhu da kuma Nuhu Abdullahi gabaki ɗaya yaransa ne, suna wannan abin ne domin ganin sun samu ƙuri'u na siyasa na shi kansa shugaban ƙasar, wato ainihin mai suna a Bola Ahmed Tinubu. A ce talakawa sun zaɓe shi, musamman 'yan Kannywood, tunda su biyun 'yan Kannywood ne, kuma a ko'ina an san 'yan Kannywood suna da tarin jama'a masu yawa wanda in dai sun fito sun faɗa sai an saurara, sai an ji, kuma sai an biya musu buƙatunsu. Shi yasa 'yan siyasa suke amfani da Ali Nuhu da Nuhu Abdullahi wajen ba su kujera mai kyau ta inda za su tallata musu ƙuri'unsu a lokacin siyasa. Zazzafan lokacin siyasa ya kawo inda ake gwagwarmaya. Shugaban ƙasa Tinubu baya so ya samu abokin adawa, ina ƙoƙarin ya ga ya haɗe kan ƙasar nan, kowa ya da ɓangaren jam'iyyar APC domin a tashi a ceto ƙasar ba tare da ana hamayyar siyasa kamar inda wasu gefen suke yi ba. To me za ku ce dangane da abubuwan da suke faruwa? Shinkafa ce dai har yanzu ko kuma taliya? Idan an ba ku za ku karɓa ne ko kuma ba za ku karɓa ba, za ku haƙura ne sannan a ci gaba da gasa muku aya a hannu kamar inda aka saba? To ƙarshen labaran namu na yau kenan mai taken shinkafa ko taliya, Nuhu Abdullahi ne ko kuma Ali Nuhu ne? A gafarce mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen shirin namu, a mana subscribe.